Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kowane lokaci da na saba kawo mana ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci kyauta fi sabilillahi, kowa ya je ya nema ya haɗa da kansa. To yau ma kamar kullum gani na zo mana da tsaraba. To yau ma ci gaba ne da wato faɗa muku amfani da fa'ida na itaciyar tumfafiya ga lafiyar ɗan adam. Domin a bidiyon da ya gabata mun muku bayanin wasu daga cikin fa'idojin ita wannan itaciya mai tarin albarka. To za mu ƙara ci gaba da faɗa muku wasu kuma du. Amma kafin na muku bayani, idan zuwanku na farko ne wannan channel ɗin namu, wato Magani a Gonar Yaro, muna barar subscribe daga gare ku. Ku danna mana subscribe, haka ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin bayanai na kowane magani da zarar mun saka a YouTube za su sanar da ku ba tare da wani jinkiri ba. Haka ku danna mana like a wannan bidiyo namu kuma ku yi sharing domin wasu su amfana. Kamar kullum ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. To fa'ida ta farko da zan yi mana bayanin ta wato shine furen tumfafiya game da matsalar wato tsutsar ciki. Tsutsar ciki da macijin ciki. A samu furen tumfafiya sai a markaɗe shi ko a blender ko a turmi, a tsaftace turmin, wato in aka markaɗe shi sai a samu wato ruwa a zuba mashi. Idan aka zuba masa ruwa, sannan sai a ruwa kamar kofi ɗaya misali, sannan sai a kawo zuma cokali 3 sai a zuba, amma sai an tafasa shi tukunna. Tare da furen ma za a tafasa bayan an kirɓe shi. In aka tafasa shi ne sai a tace, bayan an tace ne za a zuba zumar sai mutum ya sha. Mutum ya sha wannan na tsawon sati ɗaya a jere. Duk wata tsutsa da ke cikin mutum zai zubar da ita baki ɗaya, za ta halake, za ta mutu, da macijin ciki duka za a zubar da su insha Allahu a bayan gari, duk za a fitar da su cikin ikon Allah. Wannan mujarrabin ne kuma ku daure ku jarraba. Yawa sai kuma wato kamar matsalar cutar fata, cututtukan da suke lalata fata da wasu ƙuraje haka da suke damun fata ko kirci. To wannan kuma abin da za a yi wato shine a samu ita madarar tumfafiyar, nonon na nata wanda in ka cire ganyen za ka ga yana ɗiga. To madarar tumfafiyar in aka same ta sai a tara ta a riƙa ɗiga, a riƙa ɗiga, ana matse ta, ana taranta a wani guri. In aka ɗan tara ta da ɗan yawa sai a samo man kaɗe. Man kaɗan ya ɗan fi madarar tumfafiyar yawa kaɗan. Amma ita ma a tabbatar an same ta da ɗan dama. Sai a haɗe su waje ɗaya, sai a gaure a cakuɗe su. Idan aka cakuɗe su, bayan an yi wanka, duk wankan da za a yi kullum kowace rana, sai a riƙa shafe jiki da wannan haɗaɗɗen man da aka yi da wato nonon tumfafiya ɗin, sai a riƙa shafe jiki da shi. Insha Allahu za a samu sauƙi, za a samu waraka game da wato wannan matsala ɗin insha Allahu ta kircin fata da ƙurajen fata da duk wasu cututtuka da suke addabar fata. Insha Allahu za a warke daga wannan matsala. Haka ga wata fa'ida kuma wato ta uku, kamar maƙero. Maƙero, an san maƙero wanda yake fitowa ko a fata jiki ko a dai jikin mutum dai a fata yake fitowa, ko ina yana iya fitowa shi maƙero. Za a gan shi yayi kamar kwabo kuma ya ta ƙara girma, yana ƙara faɗi, yana cin jikin mutum. To wannan matsalar shi ma ga maganinta cikin ikon Allah, cikin ikon Allah ga maganinta. Wato shi kuma za a samu wani abu ne kamar dutsen gugar kaushi na ƙafa haka, ko wani abu ne mai ɗan kaushi hakan nan, a samu sai a riƙa goge maƙeron nan ko sanfefa. Duk abin da aka samu da mai ɗan kirci-kirci sai a goge inda maƙeron nan yake, a goge shi sosai har sai jini ya fara fita. Idan jini ya fara fita a gurin, sannan sai a kawo nonon tumfafiyan nan sai a ɗiga wato akan wannan gurin da maƙeron nan ya fito, sai a ɗiga shi. Idan aka ɗiga shi aka shashafa a gurin, aka shashafa shi kenan. Yawa to wannan kenan, za a riƙa shashafawa a daidai gurin da aka goge ɗin, daidai kan maƙeron kenan ba, a shashafa wannan nono ko madarar tumfafiya ɗin. Mutum zai iya taranta da ɗan yawa a cikin wata 'yar roba ya ajiye kullum lokacin da ya, amma in an goge an ɗiga shi ɗin ba gobe ba za a yi ba, sai jibi kuma kwana bibbiyu za a riƙa goge shi ana shafawa, kwana bibbiyu za a riƙa goge shi ana shafawa. Insha Allahu za a neme shi a rasa shi, zai ɓace ɓat sama ko ƙasa insha Allahu. Sannan sai ciwon kai da kuma wato matsala ta ƙwaƙwalwa. Mutum mai yawan tsananin ciwon kai ko ciwon kai na gefen ɓari ɗaya, ko yawan tsananin ciwon kai da yake damun mutum, mutum mai wato irin wannan matsala ko kuma matsala ta hauka, shi ma ana amfani da wato ɗan tumfafiya ɗin. In aka samu ɗan tumfafiya ɗin nan, Ɗan ƙololan babban nan wanda yake yin haka, wanda cikin shi akwai wani ɗan ƙwallo da zare-zare da gashi-gashi, ba furen ba. Bayan ya riga ya zama ɗaya ya ja iska, za a gan shi ƙololo babba haka. To shi wannan shi za a samu. In aka samu shi, sai a ɗebe wannan yanar ta ciki. Sai a ɗebe wannan yanar ta ciki. In aka ɗebe ta, sai a yadda ita. Wannan ƙololon a ɗebe shi a zubar. Fatar wannan ƙwallon ita ce za a shanya ta ta bushe, sai a dake ta. In aka dake ta ta zama gari, ta yi laushi ta zama gari, wato sai a karanta Fatiha ƙafa bakwai akan wannan shi gari ɗin. Sannan a karanta Ayatul Kursiyu ƙafa bakwai ita ma akan wannan gari ɗin dai. Sannan a karanta Li'ilafi, wato Suratul Fil kenan ba, in suratul Shita'i, ita ma a karanta ta ƙafa bakwai. Sannan sai Ƙulhuwa da Falaki da Nasi ƙafa uku uku su kuma da a karanta akan wannan gari. Sannan sai a riƙa shaƙawa, mara lafiya ne a riƙa shaƙa masa. Haka mai fama da matsalar ciwon kai shi ma sai a riƙa shafa masa. A riƙa shaƙa masa, na ce a shafa masa, a riƙa shaƙa masa. To insha Allahu mutum yana shaƙa wannan, da izinin Allah zai rabu da tsananin ciwon kai. Duk wani irin ciwon kai da ake fama da shi, kowane irin nau'i ne, to insha Allahu ana shaƙa wannan, insha Allahu za a warke a samu sauƙi. Haka mai taɓin hankali shi ma a riƙa shaƙa masa, insha Allahu zai warke da izinin Allah, wato zai samu sauƙi insha Allahu. Sannan kamar matsalar haƙori da kuma tarin fuka. Matsalar ciwon haƙori, duk da mun sha da magungunan ciwon haƙori, ga ƙarin wani kuma du. In kai wani baka dace ba ka jarraba wannan. Matsalar ciwon haƙori da tarin fuka, shi kuma a samu wato ɓawon icen tumfafiyar. Ɓawon za a ɓaɓɓare ɓawon icen tumfafiyar, sai a zo a mai da shi gari. In aka mai da shi gari ko tsaki-tsaki haka nan, ba sai ya yi laushi ba. Sannan sai a riƙa sawa akan garwashin wuta, mutum yana tara bakinsa. In mai matsalar tarin fuka ne, ya riƙa tara bakinsa yana ɗan shakar hayaƙin yana shiga wannan makoshinsa. Alhamdulillah. Haka kuma mai matsalar ciwon haƙori shi ma ya riƙa shakar hayaƙin nan yana cika masa baki sosai, yana yawan shakarsa, ana turarawa yana shaƙa, ana zubawa yana shaƙa. To haka insha Allahu ana samun sauƙi a wayannan cututtuka na matsaloli. Mun ba ku na wani ciwon haƙorin a can baya, bari mu ɗan maimaita shi haka a gurguje dai. Wato ana samun ɓawon rogo, rogo wannan da ake yin gurka da shi, wanda ake dafawa ana ci. Yawa, rogo dai da aka sani. Ɓawon saiwar rogon in an ɓare za a dafa, kun san sai an ɓare shi ake dafa shi. To ɓawon da aka ɓare ɗin nan ana zubarwa. Yawa, to shi ake so a samu, ko ɗanye ko busasshe, sai a ɗebo shi da ɗan dama hakan nan, sai a zuba a ruwa, a ɗora a wuta, ya dahu, ya dahu, ya dahu. Ruwan kar ya wuce kofi ɗaya na masu shayi. In ya dahu sosai, ko kofi ɗaya da rabi, in aka tabbatar da kamar kimanin rabin kofi ya ƙone ko fiye da rabi ma, in rabin ruwan misali ya ƙone, sai rabin ruwan kuma sai a sauke. Dama za a sa jarkanwa a ciki ya dahu tare da jarkanwa. In aka sauke, mai ciwon haƙorin nan sai ya riƙa kuskure baki da shi, ya gumtse shi a bakinsa da ɗumi-ɗumi, kar ya bari ya huce, ya sanyi da ɗumi-ɗumin, ya samu kamar minti 1 a cikin bakinsa. To insha Allahu ciwon haƙori ya tafi. Ka samu haka na kwana 3, kana dafa shi, kana gumtsar ruwan nan a bakinka, ya samu kamar minti 1 cikin bakinka, sai ka zubar, ka sake gumtsar wani, ka yi kamar sau uku a lokaci ɗaya. Gobe ma haka, ka sake dafawa, ka sake yin sau uku na lokaci ɗaya. Ruwan nan ya ɗan daɗe cikin bakinka, ana kuskurawa, insha Allahu an rabu da ciwon haƙori. Wannan shine fa'idojin tumfafiya da muka kawo muku a yau. Za mu ci gaba da kawo muku wasu nan gaba insha Allahu. A daure a jaraba, a daure a jaraba. In an ji mai matsala makamancin irin abin da muka faɗa, a yi ƙoƙari a taimaka masa. Dan Allah ku share ɗin bidiyon nan domin wasu ma su amfana. Kuma in an gwada duk abubuwan da muke bayarwa aka samu wato waraka, aka samu sauƙi, a daure a yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati gwargwadon abin da ya sawwaka, shine abin sadakar wannan magani. Haka kada ku mance da subscribe, ku danna mana subscribe, ku danna like kuma a wannan bidiyo, haka ku sharing, kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin wani sabon bidiyo da zarar mun sa, YouTube za su sanar da ku ba tare da ɓata lokaci ba. Lambar waya da za a tuntuɓe mu domin neman ƙarin bayani ko kuma tambaya akan wani abu da ba a ji mun yi bayaninsa ba shine wato ita ce 08036472402. Wannan ita ce lambar mu. Ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.